To shi na gaya muku cewa akwai wani abin da muke a nan. To babban almajirin Imam na Maliku, Imam Shafi da sauran sun manyan malamai kamar Ibn Taymiyyah sun kawo wani fatawa wanda a nan garin ba a sa ji fatawa. Na yi sharajo an wasu ɗaliban ilimi sun sa na gaba, amma ba wani dalili. Shine katu ya yi zina budurwa ko bazawara. Budurwan bata da miji, bazawaran bata da miji, shi ta yi ciki. Shi wanda ya zina da ita, shi ya ce ni ne na yi zina da ita. To wace hukunci za a yi da ɗan da wannan hukuncin? To farko dai, shin macen da aka mata zina za a iya daura aure? A daura aurenta da cikin? Shine za a fita da hukunci a kan karatun da muka yi. Karatun mun gama da ya zama shiga biyu uku kuma kenan. Mangana uku ne mun gama da biyu na nan. Shin kuma yaron da yake cikin uwan, kai da ka je ka mata ciki, yaron za ta zama zancen yau ma'araka ne. Ku fahimci karatun da na yi shi rajiyo an kikira ne an hada na ce kawo dalili ne. To istibra'i shi ta cika gini ɗayan da ta bari ko shekara 100 ne, ta je ta yi niyya na waitu ta yi idda gini ɗaya wanda mijin da da can bai kammala ba, ta yi wannan ginin. To mijin ginin da ake ta na cika iddan wancan mijin farkon, mijin farkon da ake cika masa iddan ba dama yi mata komai. Akwai komai da ake a cikin idda amma ban da wannan. In ba ku gane karatun ba na mutu. Kun gane karatun? Akwai iddan da ba dama yi komai. Kun gane? Ko ji labari a gaya masa cewa cika iddansa ake yi, amma ba dama yi komai. Ba dama a gaya masa an cika masa iddansa, an shekara 20 ya saki matansa, mawukaciya ce tana garaje, shi ta je ta aure. Shi daga baya ka gano ce aure ne ta yi ba ta gama idda ba, sha yi faski a rushe auren. Amma 'ya'yan can ka addinin musulunci addini na Allah, 'ya'yan ba su da illa. Wanda ya ce 'yan zina masa bulara na uban ne. Sannan in ta gama wannan iddan, lokacin tana iddan mijin farko yana son kayansa amma ba da mai dawo da ita, saboda wata idda yana jiranta. Da ba wata idda tana jiranta, to miji zai ce komo. Shi ta cika wancan iddan farko. In ta gama wancan sha ta je kuma ta yi idda gini uku, tunda wancan aura ka yi na shubha na wancan na biyu. Shi kuma lokacin da ake wannan iddan ba dama ce na da ke, shi ma zero ne. To an gama wannan biyu, to wanda yake sa auren su shi su eh duk wanda yake dama. Ko na farko na biyu, wancan ƴaƴan an gama da su an ba uban. Kuna gane wannan? Na farko yana gade ko kawai ne wannan lokacin wanda ta so shi za a yi. Duk nasa auren na biyu sunansa faski, ba ƙirga shi a cikin saki.
Malam, mai takaba kuma ya za ta yi?
Mai takaba ana zuwa mana. Na fa shi takaba rushe auren ake yi. Rushe auren za a yi. Ina fata an gane, ta je ta karasa takaba. Mijin baya ne na cikin kaburi.
Dama nufi na.
Ka gane?
Ta bar gidan.
Yanzu mace tana takaba, ta gama takabansa, shi mu ce aure ta a cikin takaban, laifi shi yayi. In ya tare bai gama takaban ba, shi na araba shi ta je ta cika takaban. Amma ya daura auren ne bai tare ta bai ta gama takaba, to laifi yayi. Ba ka gane zancen ba. Irin masu zuwa zance ne, ka gan budurwanka na da mijin ya mutu, shi jiki na rawa, ana ta waya ana daura aure. To in an tare kafin idan nan, to wannan an gano shi raba ku, shi ta je ta karasa takaban. Amma ta gama takaban, kulle-kulle kuka yi na daura auren, amma shi bayan Ta gama ta gaba aka gina biki, to wannan laifi kama Allah. Na fata kun gane wannan zancen. To shi ke.
Akar makalla, ina da tambaya
Na'am.
Da ya sake ta, sai ta je ta yi aure da kuskure. Ta zo ta yi iddarsa, ta cika mai guda ɗaya. Sannan kuma ta je ta yi iddar wancan da suka zo sun zama zawarawa. Idan Allah ya sa ta faɗo wurinsa, shi mijin farko ya aure ta. Wancan igiyar ta farko ta warware ko dai tana nan?
Ai saki uku baya, saki ɗaya baya warwarewa, biyu baya warwarewa. Haramci mai bai fara barantana warware. Abun aka ce ɗaya, biyu, uku, shekai uku ka zama haram. She ka hukumci farkon shine haram. Baka da wani dalili.
In ta dawo wannan
Ana kai ka. Mutum ya sake ta matansa ɗaya, saki ɗaya, shi ta ji ta aure wani wuri. Shin an sake ta haram ne miji aure ta? Kagan haram bai zo ba, haram ma bai taso ba. Ka sake ta saki biyu, she wani ya aure ta, she ya sake ta, zaka aure ta, akwai haramci a ciki? To abu ne babu shi, don me akwai hukunci sa? Don me za a goge shi? Yayin da ake gogewa, yayin da ka uku to ya zama haram, ko kai da ita ne haram ne, ta aure ko ka ta aure haram ne. To wannan auren uku, wannan haramci she kai uku yake kaiwa, in bai kai uku ba babu shi, she kai uku shi ake warware shi. Abu ba haram aslan. Ban gane karatun ba. Ka fahimci yare?
Ni tambaya ni ma na da Na fahimta malam.
A'a, ka fahimci zance ne? Zance ruwan ba haram ba ne. Saki ɗaya ta je ta aure, in ta dawo haram ne ka aure ta? Saki biyu haram ne? Amma ya kai uku, ko ta aure ko ba ta aure ba haram ne. To sha na so a warware wannan haramci da ya zama gunka, amma ba zai zama haram ba shi kai uku. Sannan ne in ta je ta aure wani wurin, sha warware wannan igiyan da yake tattare da kai. To amma ɗaya da biyu ba haramci, don za a warware shi? Don za a ce an je ya ta aura warware, a warware mai babu shi, abin za a warware babu. Kun gane karatun? Ayi.
Akar makalla.
Ka fahimce wannan?
Eh, na fahimta.
Me na ce?
Malam, kai magana cewa saki ɗaya in aka yi shi sai ta je ta wani.
Dan yi zara ya ku ya. To karatu dai za ka fara.
Malam, ni na da tambaya ta.
Eh, to kana tambaya za mu yi da kanmu. Shi da mu zo sati mai zuwa.
Ba sai ta shiga cikin abin nan ba.
A to a oh, kai za ka faranta mana yanzu mu daina fada.
Malam, wancan aure da yake da shubha, idan bayan an yi auren, kafin a yi wannan fasakin, sai ita matar ta mutu ko shi mijin ya mutu, za su yi gaji junansu?
Ƙwarai, za a gina shi na kan yaƙini.
Na'am.
Me yasa ka ba yaya? Me yasa ka ba yaya? A ko saya. Yanzu mun warware cewa mace an daura aure idda akwai musaya guda wanda idda guda biyu ne, na mutuwa da saki na kome. To amma mace da ta yi zina, shin in ka aure ta tana da hurumin kamar yadda mutum da ya saki matansa ko mutum da ya mutu, shin zina yana da wani hurumi?
Bai da shi.
To a kansa za ta tashi sati mai zuwa. Ina fata kuna gane wannan karatu ta Allah ya da sati mai zuwa za ta tashi. Na'am.
Ina da wata
Eh, dan tawaye, bismillah.
Duk fata wadda aka faɗi na fahimta.
O kanka fahimta ma. Ka gan ina da abun cewa kenan.
Ba abin cewa ba ne.
To she me?
An samu wata ƙabiya ce a ƙasashen Turai yanzu.
To.
Mace ce.